أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على سيد وسلم النبي العربي القرشي المكي المدني، وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna 27 ga watan Sha'ban, hijira ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1435, wanda ya daidai da 25 ga watan 6 miladiya 2014. Muna gode wa Allah girma da buwaya wanda ya ba mu iko ya cika ni'imarsa a wurin a gare mu ta zagayowar wannan lokaci mai albarka, ya yadda za mu gan shi har za mu zauni abin da muka saba zama na karatun tafsiri a irin wannan lokaci. Kamar yadda muke gode masa cikakkiyar godiya dangane da dama da ya ba subhanahu wa ta'ala wurin hattama tafsirin Alƙur'ani wanda aka yi bara, wanda mun fara shekara 14 ko 15, amma ba mu san wato Allah zai sa ya zama an kammala shi ba, ya ba da iko aka kammala bara. Gashi kuma bana ya sake ba da iko za a faro daga farkon Bakara. Sai dai wannan karan ya za a yi shi ma za a kai ɗin ko ba za mu kai ɗin ba, Allahu alam. Ai saboda in an kula lamarin yana da ban tsoro. Wacan saukar da muka fara cikin waɗannan shekarun, mun fara ta da 'yan uwa tun abokai cikin lamarin Allah, abokai cikin karatu, abokai cikin dukkan sha'ani, mun zazzauna da su a nan, amma ba a ƙarasa wannan saukar da su ba. Ina su Alhaji Shehi, ina su Malam Muhammadu, ina su Malam Yusuf Zakiru, ina su Sheikh Malam Lawan Ƙaura, ina su Malam Bello Mai Diwani na Maiduguri, duk sun tafi da su da wasu su ɗaya ga makota nan duk ana tare da su, irin su Alhaji Tasu, irin su Alhaji Ɗanliti Makeri, irin gasu nan daban-daban duka, amma Allah ya kira su zuwa gare shi. To mu ba mu sani ba, mu ma wannan saukar za mu ƙarasa ko zai kira mu ɗin, dauri zai zo kanmu, don labudda ne, abu ne da an sai an yi shi, ko yaushe ne ma dai sai an yi shi. To yaushe ne? To Allah ne masani. Muna gode wa Allah dai da ni'ima da ya mana ta wato hattama waccan, mun gode masa. In ya ƙara mun ƙara godewa, in bai ba mun gode dai. Saboda haka ‘yan uwa, kamar yadda aka saba duk rana irin ta yau da muke fara karatu, kafin mu fara mukan gudanar da nasihohi a tsakaninmu kamar yadda Ubangijinmu ya umarce mu, domin manzan Allah, domin Ubangiji maɗaukakin sarki yana cewa ya yi rantsuwa da zamani cewa kowane ɗan adam yana cikin taɓewa, sai ko waɗanda suka yi imani, suka yi aiki na gari, suka yi wasiya tsakaninsu, suna wasisiceniya Da gaskiya suke wasisiceniya da haƙuri a cikin bin Allah. Waɗannan mutane muna fata mu zama cikinsu, ya zama muna wa kanmu wasisiceniya a cikin abin da zai kare mu a duniya mu da lahiranmu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin ingantaccen hadisi cewa shi addini gaba ɗaya ma nasiha ne. Da haka mukan farawa wato da tunatar da kanmu abubuwa waɗanda ya kamata mu tuna su, don ya zama in mun rafkana ne mu tuna, in kuma ma ba a sani ba a sani. Ya daga cikin abin da yau wannan nasihar mu za ta taɓa shine ɓangaren abin da yake doso mu na wata mai albarka, watan da Allah ya tanade shi kaɗai don mu al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin a cikinsa akwai wata rana wadda ba a ba wasu annabawa a baya ba ko waɗansu al'ummatai na baya ba, amma mu Allah ya ba mu. Idan irin wannan watan ya taho a lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan kwaɗaitar da sahabbai, yakan zaburar da su akan cewa to fa ga Ramadana nan ya zo. A cikin hadisi ingantacce ke cewa atakum ramadanu shahrul lahil mubarak, ga Ramadana nan ya zo, watan Allah mai albarka. Yake cewa faradallahu alaikum siyamahu, Allah ya farlanta muku ku azumce shi. A cikin wannan watan tuftahu abwabu sama'i wa tughlaqu abwabul jahimi, ƙofofi na sama na rahama duka Allah na sa a buɗe su, kar a ba wata a kulle. Sannan kuma yana sa a buɗe a kulle dukkan ƙofofi na wuta na jahannama. Haka manzo Allah ya ce, ice lillahi fihi lailatun khairun min alfi shahrin. Allah na da wani dare a wannan watan, shi ya fi shekara 1000. To manzo Allah yana kwaɗaitar da sahabbai in Ramadana ya taho. Dan haka labudda mu kwaɗaitar da kawunan mu akan cewa to mu fa ga fashi nan fa, ga wata nan ya taho, mu yi tanadi. Sai dai wani irin tanadi ne mafifici ga watan Ramadana? Tanadi mafifici wanda ya fi kowanne shine abin da Allah ya gaya mana a aikin haji. Allah ya ce ai guziri in za a tafi haji, sai ce amma khairu zadi taqwa. Mafi kyakkyawan guziri da zaka kunshe ka shigi ko mai tsoron Allah. Da ka shigi azumin watan Ramadana da tsoron Allah. Yaya za ka yi ka shige shi da tsoron Allah din? Me ake nufi da haka? Shine kowane ɗan adam a cikinmu mai laifi ne, ya sani, sai dai laifin wani ya linka na wani, wani bai kai na wani ba. To kafin Ramadana nan ya taho, kai ƙoƙari ka tattake, ka dage, ka ce wa shi ɗan to mu raba hanya, ni zan tafi cikin neman gafar Ubangiji na, ga watan da yake gwanjan wato rahama nan, ina so ka aiba ni. Don haka abin da nake yi na bari. Allah na taho gare ka da ibadata da kaina gaba ɗaya, na karkaɗa komai wanda ba shi kake so ba. Wannan shine fuskantar azumi da takawa. In kai wannan, saura abu na biyu da zai biyo baya shine shi azumin da za ka yi ɗin, ka san ya yake, me hukunce hukuncensa. Kada ka ɗauki azumi ba ilimi ba sani, ka raɓarɓasa shi, kai duk abubuwa da ma ba a so ya zama cewa cikinsu ka tafi, kuma kai kana ganin kana mai azumi. A za a bakka da sunan azumi kawai. Domin za ga wani ya ƙi ci ya ƙi sha, amma duk abin da ake na zage-zage, na alfasha, na yi da mutane, kuma yana azumi ko bai bari ba. To wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda bai bar ƙarya ba da ƙiran ƙarya da kuma aiki da shi makamantan irin waɗannan alfashan, to bai bari ba, to Allah bai da buƙatar ya bacci da shan ɗinsa ma. To iza kaga akwai haɗari da yawa. Dan haka sai ka karkaɗe, ka zama tsantsan bawa na Allah cikin bautar Allah. Wannan shine abin da ya kamance ka na tattali. Abu na uku shine lallai ka samu wato ƙarin daraja. Idan kai mai arziki ne, kana sadaka ko ba a Ramadana ba, kana kyauta ko ba a Ramadana ba, kana alkhairi da sada zumunci da dukiyarka ko ba a Ramadana ba, to idan Ramadana ya zo kada ka tsaya a wannan malejin. Idan a 10 kake, tafi 40. Tafiya ta alkhairi din, ka yi gudu a cikin alkhairi, ka lillinka abin da kake a baya. Kowa ya kai duk abin da kake yi, komin yawansu da kake kallo, Kai baka kai manzan Allah baiwa ba. Anas yana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai baiwa ne kamar iska. Baiwa annabi. Kun san me yasa ana ya kwatanta baiwa manzan Allah kamar iska? Da kake ganin ka shiga ɗaki ka kulle ba iska a ɗakin? Ai da ka mutu. Iska ba inda ba ta kutsa ba ta shiga ko makaka, to baiwa manzan Allah ba inda ba ta shiga ba kenan. To sai ya ce amma idan Ramadana ya zo yana ƙara linkawa. To kai waye? Saboda haka kai koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake da iko ya yi ƙoƙari daidai ikonsa, ya yi alkhairi a cikin wannan wata, musamman ma wannan lokaci da muke ciki mai tsanani, waɗanda bayan Allah suna kai azumi, suna da 'ya'ya, suna da jikoki da mata, amma dama can sai an fita an yi aiki za a samu. Ga aikin cikin mushakka cikin Ramadana. Saboda haka abubuwan suna wahala. Dan Allah ku taimakawa bayan Allah, amma ku sani fa ba fa wai wani bayan Allah kuka taimaka ba, kanku kuka taimakawa. Allah yana faɗa cikin hadisi kudusi cewa na rasa bawana amma ka ƙi bani. Bayi Allah ya kai rabbul alamin da kake rasa, yace to wane waɗannan bayina sun rasa amma ka ƙi ka taimake su, baka san da ka taimake su ba da ka same ni a wurin. Saboda haka bayan Allah ku tsaya ku taimakawa ainihin ƴan uwanku bayan Allah, saboda Allah ya farin ciki da bautar ku taku gaba ɗaya, su ya fidda su daga abin da suke ciki, ku kuma ya baku abin da zai baku na rahamarsa. Saboda haka idan mai kuɗi ne kai kenan, idan kai shugaba ne a wurin aiki ko makamantar wannan, ka tausasa wa ma'aikatanka lokacin azumi. ‘Yan ƙwadago a tausasa musu, kar ya zama cewa in suna yin abin da suke yi 100% har a cikin azumi kana shugaba musulmi sai sun yi wannan kuma cikin wahala. Sauƙaƙa musu, kai ma Allah zai sauƙaƙa maka. To haka ake so ɓangaren wannan kenan. To kai da ba shugaba ba fa, ko ba ka da ko ɗari, kuma ga azumin ya zo, eh ana nema ka ƙara maleji. Raka'a nawa kake da a nafila, ko ba ma ka yi, to ka yi. In kuma kana yi ka ƙara, kai ma ƙara gudun dai, duk yadda kake dai ka ƙara a cikin Ramadana. Saboda haka ƴan uwa mu yi ƙoƙarin wato tabbatar da waɗannan abubuwa da su ne za mu samu wato shin galla ta Ramadana. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa atakum Ramadanu, yake cewa sahabbansa ga Ramadana ya zo muku. Shin sahabbai ban san Ramadana ya zo ba ne? Ba sani ba? To me yasa me yake gaya musu? Me yasa yake gaya musu? Me hikima? Tunda annabi ne yake cewa ga Ramadana nan ya zo, to ba su sani ba dama? In sun sani kuma yake gaya musu, to me fa'idar faɗar? To fa'idar faɗar za ka iya gane ta cikin a zo a ce yanzu ƙanin mahaifinka ne, ka san ƙanin mahaifinka ne, ya zo baka gaida shi ba ko baka yanda ya kamata ba, babanka yana wurin shi, yace kai wani ƙanin mahaifinka ne fa, to gaya maka yake baka sani ba, yana da tashi kai gaisuwa. An bayyanta shi ne irin daidai laqad ja'akum rasulun min anfusikum da Allah yake faɗa mana. Allah ya ce ga manzo na ya zo muku muminai. To wani muminai su Abubakar, su Umar, su Usman, su Ali ba san manzon ya zo ba? Mana ku tashi ku ba da haƙƙin manzanci, haka ake magana. To da haka annabi da yake cewa sahabbai atakum Ramadan, yana gaya musu to Ramadana ya zo, me kuka shirya? To ƴan uwa, wannan shine takaitaccen nasiha akan dangane da wannan azumi. A kiyayi musamman 'yan siyasa, a rage a zare wuta ta wato ƙanƙanci da ake wa juna, da ƙiran ƙarya da ake wa juna, da sharrace-sharrace da ake wa juna. A bari Ramadana ya zo, manzan sallallahu alaihi wasallam, manzan mu gaba ɗaya yana tsawatarwa akan cewa a kiyayi wannan. Mutum yana so ya zama yayi azumi tsantsar azumi na Allah, a kiyayi waɗannan abubuwa. Saurara haka, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon shiga wannan wata da kyakkyawar ainihin siga da Allah yake so ya zama mun kasance a cikinta, kuma ya sa abin da duk yayi alkawarin zai wa bayansa, Allah ka sa mu ne za ka yi wa.
Kuma ka sa Ramadana in ya fita, kar ya fita da abin da ka bamu, mu zarce da shi. In ibada ce, duk abin da muka saba ya zama cewa ba mu bar shi ba kuma har zuwa ainihin tafiyar rayuwa. Allah ya taimake mu. Wannan ɓangaren nasiha ta farko kenan. Nasiha ta biyu, yan uwa, ita ce nasiha dangane da halin da muke ciki. Wani hali muke ciki? Shi in aka ce hali, ko ɗan adam yana cikin wani hali, babu wani hali da ya wuce guda biyu, baka da na uku. Duk tunaninka hali na ɗan adam da yake iya kasancewa guda biyu ne, ba za ka iya samu na uku ba sam abadan. Ko dai hali mai daɗi ko hali mara daɗi, na uku zai wanne? Eh, tsakatsaki. To da daɗin ko abadan za ka ambace shi da wani suna daban, ba mai daɗin ba mara daɗin ba, ya sunansa? Ai su cuɗanyi su haɗu kawai. Da haka babu wani hali sai guda biyu. To mu a cikin biyun, tun da ba sai biyu, to cikin wanne muke a yanzu? Cikin wanne muke? Na tabbatar da ansa guda ɗaya ce, da babba da yaro, da mai mulki da talaka, da mai shi da mara shi, wannan amsa ita ce guda ɗaya: muna cikin ɗayan. Shi ne na rashin jin daɗin. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Muna cikin hali na rashin jin daɗi, muna cikin hali na tsoro, muna cikin hali na kunci. Rashin jin daɗi ya ƙare a nan, da kunci da tsoro, babu wanda baya cikin wannan. To duk halin da ɗan adam shi kuma ya shiga, kowane iri ne shi, ko dai shi ya shiga da kansa ko sa shi aka yi, shi kuma hanyar guda biyu kenan ta shigarsa: ko shi da kansa shi ya ɗau kansa ya sa a ciki, ko kuma aka danna shi a ciki. To shi wannan wanne ne ciki shi kuma? Eh, shi ma ɗaya ne, ko dai sa mu aka yi ko mu muka shiga. Shi ne mu ne muka shiga mana. Halin da muke ciki duka ba wanda ya samu a ciki, babu shi, babu wani wanda ya samu a ciki. Duk wani wanda kake hange ya zama sunansa sila ko wasiɗa, amma ba shi ne ya sa ba. Ai muna da aya ta Alƙur'ani da take gaya mana cewa ma asabaka min hasanatin wa ma asabaka min sayyi'atin. To duk abin da ya samu kyakkyawa daga falalar ubangijinka ne, abin da ya same ka mummuna daga kanka ne, kai ka shigar da kanka. Haka Allah ya gaya mana. Sai kuma sauraruwa wata magana za ka saurara kuma daban bayan wannan kawai da, amma ga ta nan da take fa'idatar da umumi: dukkan abin da ya same ka kai bawa kyakkyawa, to falala ce ta Ubangiji, don ba wani abu kai ba da ya zama tilas sai amma kyakkyawa. An fahimta? Amma abin da ya same ka mummuna, kowane iri ne, ka sani kuma daga kanka ne, don Allah baya zalunci. To in haka ne, ashe kenan duk abin da muka samu kanmu daga wurinmu ne. To ta yaya daga wurin namu? Musiba za ka ɗauki kanka ka je ka sa ƙafa ka cikin wuta ne da kanka? Ta yaya ne abin ya same mu? To wannan shine kuma abin da shi ma bai ɓuya gare mu ba, cewa in mun yadda wanda yake ba da falala Allah ne, sannan kuma ita musiba kowace iri ce baiwa ce. Musiba kowace iri ce, ita ma yanda kake bawa haka take baiwa. An fahimta? Don haka idan bawa da bawa, in ka kira ta sai ta zo, sai a tuye jiki. To musiba mu muka kira ta, Allah ce jiki wajensu, ya tura ta wajenmu. Ta ina muka kira ta? Ta hanyar saɓawa shi Allah ɗin.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.